Taskar Hausa Novels, ku danna mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Ci gaban labarin Gidan Ankul Sabon Salo kashi na 14. Masu sauraro, barkanmu da sake kasancewa da ku a ci gaban wannan labarin naku wanda Ummu Hairan ta wallafa. Kar ku sha'afa, wannan shirin yana zuwar muku ne daga Taskar Hausa Novels. Ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Yanzu za mu ɗora daga inda muka tsaya a baya, masu sauraro sai ku biyo mu. Kwanaki sun ɗan ja, tafiyar ba wani daɗi take yi ba, babu wata kyakkyawar jituwa tsakanin ma'aurata. Ga kuma dangin miji a gefe da ba sa uzuri. Duk da halin da matar yayin nasu take ciki, ƙa'ida ne sai ta yi musu abin da ta saba. Sai ta yi musu abin da ta saba tana yi musu, idan ba ta yi ba kuma matsala ta haifu. Yau ɗin ma kamar koyaushe tana kwance, cikinta na damunta da ciwo, sai juyi take, babu wani mataimaki sai Allah. Ta ji an banko ƙofar an shigo, da ƙyar ta ɗaga idanunta ta dubi mai shigowar, Mama Binta ce da ‘ya'yanta biyu. Ta yunƙura a hankali ta miƙe zaune ta ce, "Sannu da zuwa mama." Ɗaga mata hannu ta ce, "Sannin kirama take sani, na zo jin ba'asin dalilin da ya sa kika daina yi mana girki ne." Ƙasa ta yi da kanta, idanunta ya cicciko da ƙwalla ta ce, "Ba ni da lafiya ne mama, kwana 3 komai ba na iyawa sai dai ƙawata ta zo ta taimaka min." Ɗaga mata hannu ta sake yi ta ce, "Ko asibitin Murtala ce ke, dole tun da kika auri ɗana ki yi min abin da nake so, idan ba haka ba kuma a ɗauki hanya a koma a ci gaba da abin da aka saba. Sannan yanzu ma ki tashi ki kirɓa min sakwara da miyar ganda." Girgiza kai ta cikin kuka ta ce, "Wallahi mama ba zan iya ba, ki yi haƙuri, idan na ji dama-dama gobe sai na yi miki." Ɗauke ta ta yi da mari kafin ta yi tunanin wani abu sun rufe ta da duka ta ko'ina. Ta ringa ihun neman taimako. Ƙarshe dai bata tashi farkawa ba sai ganin ta yi a gadon asibiti. Tana waiwaya ta ga Ammi da Abba suka matso gabanta suna yi mata sannu. Bata iya amsawa ba sai hawaye da take. Daidai lokacin da Shatima ya shigo ya dube ta ya ce mata, "Ya jikin?" Da ƙyar ta ce da sauƙi, tana jin ta kamar a ɗaɗɗaure. Abba ya dube shi ya ce, "Ya kuka yi da shi?" Sun kuyar da kai ya ce, ya ce ba zai samu damar zuwa ba. Sannan idan ta warke ta wuce gida har sai zuciyar uwarsa da ta ƙannensa ta yi sanyi sannan ta dawo. Alhaji Ibrahim da ke zaune ya miƙe ya ce, "Kai Alhaji, ba fa zai yiwu ba wallahi. Wannan yaron da me yake taƙama ne? Uwarsa da ƙannensa su dakar min ‘ya har su zubar mata da ciki, kuma tun da take jinya kwana 3 bai tako ya zo ba, sannan yake faɗa mana son ransa." Figar hannun Shatima suka fice, Abba na kiransu amma babu wanda ya saurare shi. Suka shiga mota suka tafi. Shatima na ƙara ziga Alhaji Ibrahim. Suka iske Sadam a gidansa yana shirin fita. Alhaji Ibrahim ya matsa, ya damƙi wuyansa ya zabga masa mari, jini ya ɓalle ta hancinsa. Ya buga shi da mota, ya zaro ƙaramar bindiga ya ɗora masa a wuyansa ya ce, "Sakar min ‘ya don ubanka kafin na kashe ka, na kashe banza jahili mara addini. Ba don ma ƙaddara ba uwar mai huda za ta yi da kai, matsiyaci da kai." Sosai maganganun suka yi masa ɗaci, ya kalli Shatima, Shatima ya yi masa murmushin gefen baki ya ce, "Ka cika umarni kawai yaro, dama ai bakin rijiya ba gurin wasan makaho ba ne. In ya so sai ka je ka auri uwarka ku zauna tare." Kalmar ce ta yi masa ɗaci a zuciya ya ce, "Na sake ta saki ɗaya." Yana furta hakan Shatima ya ce, "Biyu kenan har da wancan na baya ko?" Bai tanka masa ba, Alhaji Ibrahim ya koma mota ya ɗauko biro da takarda. Ya cilla masa ya ce, "Zana a kai." Ɗauka ya rubuta, suka karɓa suka tafi suka bar shi zaune a gurin. Asibitin suka koma suka zayyane wa Abba duk abin da ya faru. Sosai Abba ya ga ƙuruciyarsu amma sai ya ce, "Allah ya sa hakan ne mafi alkhairi." Tun daga wannan ranar Shatima yake ba wa Huda kulawa ta musamman. Komai nata yana kaffa kaffa don ma dai iyayen nasu sun sanya masa ido. Tana ƙara samun ƙwarin jikinta Alhaji Ibrahim ya ɗauke ta ita da Shatima suka tafi Adamawa. Wayyo, sun ga gata da ƙauna gurin dangi biyu. Dangin uwa da na uba sun nuna musu ƙauna zahiran kamar su lashe ta. Kowa cewa yake ga Umma Salma ta dawo. Haka suka ringa lelanta. Kwanan Shatima 3 ya tafi, ita kam kakarta babar mamanta cewa tai ta zo kenan. Abu kamar wasa rigima ta ƙarke, ita fa babu wanda zai raba ta da Umma ƙarama. Dole aka bar mata ita. A waya take faɗa wa Nusaiba tana garinsu za ta yi watanni 3. Ai kuwa washe gari ta taho da waya da kwatance sai ga ta a gidan. Sun yi murnar hakan.
Ashe ma su ɗin asalinsu 'yan gari ɗaya ne. Kwanan Nusaiba 3 a tare da Hud suka tafi Michika, dama mijin babar Nusaiba ya rasu. Suka sauka a gurinta suka kwana 4 suka nufi gidan babanta suka kwana 1. Kwanan babu daɗi suka dawo Mai Balwa. Hud tana rayuwa tsakanin gidansu, babanta da har yanzu ba shi da mata, da gidansu Ummu. Rayuwarsu ita da aminiyar tata gwanin daɗi. Wasa-wasa kamar gaske sai gashi ta ɗauki wata 2 lokacin da ya yi daidai da kammaluwar iddata. Ai kuwa kamar Shatima na lissafi, ranar ya kira ta ta ƙi ɗagawa. Da ke ya san suna tare da Nusaiba sai ya kira ta. Ita ce ta matsa mata ta ɗauka, suka gaisa, ya yi shiru kamar yana nazarin wani abu. Kafin ya ce, gobe zan zo na ɗauke ki mu dawo, zaman ya isa haka. Da farko cewa ta yi a'a ya ƙyale ta za ta taho, sai da ta ga ya kafe ta ƙyale shi. Kwanaki 2 tsakani ya zo. Kwanansa 2 suka juya ba su isa gida ba sai dare suna isa ta shige ɗakinta ta kwanta. Domin hutawa ba ta jima ba ta fara jin kira ta ɗaga ya ce, My Hood, ya zaki da ni ne, aure nake so. Haushi ya bata sosai ta ce, ai sai ka yi. Murmushi ya ce, kin bani dama? Ce masa ta yi ta kashe wayarta, ya yi murmushi ya miƙe ya nufi ɗakin Abba. A zaune ya tarar da shi yana shan iska, ya zauna dubansa Abba ya ce, ya dai fata. Ƙasa ya da kansa ya ce, Abba akan maganan nan ne na ce ta fita daga idda kwana 3 da suka wuce. Don Allah ku ɗaura mana aure. Jinjina kai Abba ya ce, na ji, je ka zan yi magana da ita. Godiya ya miƙe duk da jikinsa a sanye yake, amma ya ji daɗin kalamin Abba. Kwanaki suka yi ta tafiya, Abba bai ce da shi komai ba, kawai yana nazarin takunsu. Duk yanda Shatima yake son Hud ta saki jiki da shi taƙi. Hasali ma idan yana falo ba ta fitowa sai dai idan za ta fita ne, shi kuma ya sa mata dokar ta ɓaci a gidan, ko ƙofar gida ta yi nufin zuwa sai masu gadi su ce Shatima ya hana su barinta ta fita. Wannan abu ya ƙara mata jin haushinsa, ko gaisawa suka daina. Zuwan Alhaji Ibrahim ne ya tsokano rigimar. Ranar da ya zo ɗin ba shi kaɗai ba ne, shi da wani ne, wai ashe Hashim ɗin auren Hud yake so. Bayan sun yi magana sun tafi. Shatima ya dawo ya samu labari, wai a ranar babu hankalin wanda bai tashi ba. Ya ringa kuka kamar ƙaramin yaro yana cewa so ake a kashe shi saboda ba a son sa. Duk yanda suka so shawo kansa sun kasa, ƙarshe ma ya fice daga gidan sai dare ya dawo. A daren Alhaji Ibrahim ya kira Abba ya ce sun janye, ya bar wa Shatima ita. Dama saboda ba su ga ya nuna yana so ba ne shi ya sa shi yaron ya shigo. A satin ta samu ta tattara komatsanta ta tafi Maiduguri ba tare da ta san me ake shiryawa ba. Hakan ya ba wa Ammi da Anti Ubaida damar shirinsu a tsanaki. Satin ta 2 a can suka ɗaura auren. Ranar kamar bakin Shatima zai yage, bai san sanda yake hawaye ba. Yana gode wa Allah da ya cika masa wannan burin tare da istighfari akan abubuwan da suka faru baya. Hanawa ya kowa ya faɗa mata, hatta Abba ya ce shi ne zai yi mata surprise. Haka kuwa aka yi, washe gari ya shirya ya nufi Maiduguri. Bata san da zuwan nasa ba, kawai sai fitowa ta yi daga wanka ta ga mutum a zaune. Ya zuba mata ido, gabanta ya faɗi, ta yi baya da sauri za ta juya. Yi azamar riƙe ta, ya manna ta a ƙirjinsa, ya sauke numfashi ya ce, matata ta kaina. Kallonsa ta yi da sauri, ya ɗaga gira tare da ɗora bakinsa kan ɗan ƙaramin bakinta. Yana sauke mata kiss, ta lumshe idanta, tana jin wani yanayi na zagaye jikinta. A hankali ya zama tawul ɗin jikinta. Ta yi saurin riƙewa, ya girgiza mata kai ya ce, jiya aka ɗaura aurena da ke Hud, ina son ki, ko na yi niyyar fushi da ke ba na iyawa. Daga haka ya ɗora kansa a cinyarta yana sunsunar ƙasanta yana lumshe ido. Yana jin tsananin farin cikin kasancewarsu haka. Ya sa bakinsa ya lashi gabanta ya ce, komai naki mai kyau ne Huda. Ture kansa ta za ta tashi, ya yi saurin kama na shanunta ya sa a bakinsa ya fara tsotsa. Ta riƙe shi da sauri tana shashshekar kuka ta ce, don Allah ka bar ni ankul, an ba za ta iya shigowa ba. Rufe mata baki ya ci gaba da tsotsar na shanunta sai da ya sha mai isarsa. Sannan ya ƙyale ta, ya miƙe yana lai ya koma gefe ya kwanta. Hakan ya ba ta damar miƙewa, ta yi wuf ta fice da sauri ta nufi ɗakin Amba. Ta tarar da ita tana ninke kaya ta ce, Amba, wai da gaske ne aure na da Ankul Fata? Ɗagowa Amba ta ta dube ta ta yi ƙasa da kai ta ce, haka nake ji yanzu Abba yake faɗa min, ki shirya ku tafi da mijinki. Jikinta ne ya yi sanyi, ta juya ta shiga kicin, ta rasa meye take ji a ranta, farin ciki ko akasin haka. A hankali wasu hawaye suka zubo mata, ta yi saurin gogewa, ta fara haɗa complex ɗinta. Bayan ta gama ta fita falon ta zauna tana sha.
Daidai lokacin ya fito yana mai kallonta, ya zauna a ƙasa da ita ya ce, "Na gama haɗa miki kayanki, ki tashi mu tafi." Kallonsa ta yi da sauri, ya ɗora hannunsa a kan lips ɗinta ya ce, "Sarkin ƙorafi, to ƙorafi bai karɓu ba." Idanunta ne ya yi ƙwalƙwal ta ce, "Amma uncle ka bari su gobe mana, yanzu fa 5 ta wuce." Murmushi ya miƙe ya fara ƙwalawa Amba kira, ta fito tana mai amsawa ya ce, "Ki faɗa mata ta tashi mu tafi, yamma na ƙara yi." Dubanta Amba ta ce, "Ki tashi ku tafi Hud, don Allah a je a yi biyayya, a yi haƙuri." Ganin sun dage mata ya sa ta miƙewa suka yi wa Amba sallama suka nufi motarsa. Ya tuƙa su suka fice. Har zuwa yanzu hawaye take, sai dai bai kula ta ba. Ta ga yayi fakin cikin wani babban otal ya fita. Bai jima ba ya dawo, ta dube shi ya yi mata inkiya da ta fito. Babu musu kamar raƙumi da akala ta fito. Yana riƙe da hannunta suka shiga ɗakin da ya kama musu. Ya mayar da ƙofar ya rufe tare da janyo ta ya haɗa ta da jikinsa. Ya yi hamdala yana dawo da hannunsa a sassan jikinta. Gaba ɗaya ya gama sauke mata kasala, ya ja ta ya zaunar da ita a bakin gadon ya fice. Ya ɗan jima sannan ya dawo hannunsa ɗauke da ledoji. Zama ya rinƙa janta da zance, suka ci abinci, ya lallaɓa ta, suka je suka yi wanka a tare, suka yi sallar magariba da isha, sannan suka kwanta. Ranar Hud ta ga rawar kai kuma ta ji a jikinta ta san tabbas maza suna suka tara an kulfata daban ne ta fannin nan. Sai ya kasance ita da take noƙewa tana neman zauta shi, haka suka yi kwanan soyayya kafin suka yi bacci. Lokacin sallar asuba suka yi suka sake kwanciya, ba su suka tashi ba sai ƙarfe 11. Ai kuwa duk jikin Hud ciwo ya rinƙa yi. Zuciyarta ta yi haske ta gode wa Allah da ya bata miji daidai ita. Shiri suka fara, ƙarfe 1 suka ɗauki hanyar Kano. Suna tafi yana kallon yadda duk ta yi laushi, yana murmushi yana cewa, "Mai kayan daɗi." Ita dai kunya kalamansa suke bata, hakan ya sanya ta kwantar da kujera ta yi kwanciyarta. Bacci ya ɗauke ta, sai da ta ji yana lalubarta ta buɗe idonta. Ashe wai sun iso Kano. Ta tashi zaune tare da sauke ajiyar zuciya. Ta kalle shi, ita kan bata san gidan da ya kawo ta ba. Ta buɗe baki za ta yi magana ya ce mata, "Ki adana tambayarki, idan mun huta sai ki yi ta." Ba ta da ikon ƙara cewa komai, ta fita kamar yadda shi ma ya fita. Suka shiga ciki, an tsara gidan yadda ya kamata. Suna gama shiga falon, ya tsinkuce ta ya cilla ta sama ya cafe, dole ya sanya ta dariya, shi ma ya yi dariya ya ce, "Matata kin fita kowa, me na cin maganin ankul ɗinki ne fa." Kunya ce ta sanya ta rufe ido ya ce, "Oke, bari mu shiga ciki za ki yi bayani." Hakan kuwa aka yi, suna shiga ciki ya ware ƙwanji ya cinye ta tsaf. Ta yi kukanta a banza, da ya gama ya ɗauke ta suka yi wanka suka huta. Ta so su je gidansu Ammi amma yaƙi, dole ta ƙyale shi. Cikin kwanakin amarcin nan nasu ta tsotsu. Headquarter ɗinta ya gurzu, kuka kam ta shasa, amma hakan take jin gara ta yi kukan daɗi da ta yi na wuya. Tunda shi akwai kayan aiki, zungura ɗaya idan ya yi mata sai ta ji ta gamsu. Hakan ne ya sanya zamansu ya zama mai daɗi. Cikin watanni 3 tana samun kulawar ban mamaki daga gare shi. A lokacin ne kuma ta fara laulayin cikin da ya liƙa mata mai wahalar gaske. Tana fama da laulayinta, tana fama da jarabarsa. Babu ɗaga ƙafa haka take ta dai lallaɓawa take yin duk abin da ya ce. Cikin tana da watanni 5 Nusaiba ta kawo mata labari mafi daɗi, za ta yi aure. Ai kuwa ta yi murna suka fara shirye-shiryensu. Sati 2 da gama bikin Nusaiba ta samu labarin Mama Binta surukarta ta baya ta yi hatsari har ma ta rasa ƙafa. ‘Yan matanta kuwa Nana ce kawai ta samu damar yin aure. Sauran bariki kawai suke sosai, labarin bai yi mata daɗi ba. Ta yi musu fatan alkhairi, shi ma Sadam ya ƙara aure har ma matar ta sake fita, wai ba za ta iya zama da kafiri ba. Ita dai Huda fatan alkhairi take yi wa kowa tare da fatan dacewa duniya da lahira. Hakanan take tare nan cikinta har ya isa haihuwa, ta suntulo ‘yarta mace kyakkyawa mai kama da ita. Murna gurin Shatima ba a cewa komai, aka yi suna aka watse, suka ci gaba da rayuwa cikin farin ciki da kulawar juna. A daidai lokacin ne kuma Alhaji Ibrahim ya sama wa ‘yarsa aiki a kamfaninsa, ta fara aikinta cikin kwanciyar hankali, tana kula da yaransu uku, inda shi kuma ya sake buɗe mata wata makarantar kuɗi, ya zuba mata malamai, aka fara ɗaukar ɗalibai. Ana tsaka da wannan lamari ne ta sake samun ciki. Wannan karan ta fi shan wahala fiye da koyaushe. Sai da ta kai ta kawo komai yi mata ake saboda wahalar da take sha.
Ko da ta tashi haihuwa ba ta iya haihuwa da kanta ba, sai aiki aka yi mata, aka ciro mata yaranta biyu maza. Wannan karin ubansu suka yi, dangin kowa murna, ana ta shan shagali. Danginta na Adamawa sun zo, an sha sunan twins da su, ga kuma danginsu na Maiduguri. Hakanan komai yake ta wucewa, yau ga Huda da yaranta biyar duka na Uncle Fata ɗinta. Caccako kuwa yanzu ake yin sa domin ta goge ta zama irinsa, soyayya ake sha ta gasken gaske, abun sai wanda ya gani. Huda ce yanzu ta uzura wa Alhaji Ibrahim akan sai ya yi aure, dole ba don ya so ba, domin farin cikin tilan 'yarsa. Ya samo wata bazawara a dangi ya aura, suka ci gaba da gurgura rayuwarsu har zuwa lokacin komawa ga Ubangiji. To masu sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan labarin naku na Gidan Ankul Sabon Salo. Da fatan kun nishaɗantu kuma kun wa'azantu da wannan labarin naku, wanda Fauziya Tasiu Umar Ummu Hairan ta wallafa. Ya zo muku a Taskar Hausa Novels. Idan kai ko ke baƙuwa ce, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Masu sauraro, sai ku biyo mu a sabon littafinmu da zai zo nan gaba. Kar ku manta, Taskar Hausa Novels ita ce take kawo muku daɗaɗa ƙayatattun littattafai masu sa nishaɗi da nishaɗantarwa. Na gode.